Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Malaman tarihi na Larabawa suka ce akwai wani bawan Allah ya tafi kasuwa zai sayi bawa, sai kalli wani bawa maji ƙarfi zai sayi wannan bawan. Sai tambaya, wannan bawan bai da wani aibi ko? Aka ce bai da wani aibi, gashi maji ƙarfi, sai dai aibinsa kaɗai shine magulmaci ne, yana da bala'in gulma. To shi wannan wanda zai sayi bawan sai ga ai gulma ba wani laifi ba ne, shi sai karanta aibi na gulma, ya ga ai gulma ba wani abu ba ne, kawai sai ya sayi wannan bawa din ya kawo gidansa. Da ya kawo wannan bawan gidan, sai bawan ya lura ya ga matar mai gidan, matar wannan da ya siyo sa, ba abin da ta ƙi jini kamar ta ji a ce mijinta zai yi aure, tana da bala'in kishi. Da ya lura ya ga haka, sai zai samu matar ya ce mata, wallahi mijinki yana shirye-shiryen zai yi aure, aniya zai wato zai miki mufaja'a, kwatsam kina zaune kawai sai ki ga an kawo miki kishiya, ba zai sanar da ke ba, abin da ya niya kenan. Da ta ji haka zuciyanta ya ɓaci, hankalinta ya tashi, sai ce mata ai akwai mafita, akwai wani bokan da zai yi miki aiki, in dai miki aiki shikenan za ki mallaki wannan mijin naki, maganan kuma ya miki kishiya ya ƙare. Da ta ji haka ta ce to ya za a yi? Ce abin da nake so, a daren nan yau idan ya kwanta bacci, ki samu ɗan aska ki yanko wani ɓangare na gashin gemunsa ki bani kai wa boka. In dai boka ya miki aiki da ɓangare na gashin gemunsa, shikenan kin gama mallakarsa, maganan kishiya kuma babu. Ta ce to ba laifi, haka za a yi. Ta ɗan samu askanta ta ajiye, akan dare za ta yanki wani ɓangare na gemun mijinta ta bayar a kai wa boka. Sai magulmacin wannan bawan sai zai samu mai gidan kuma ya ce wallahi matarka tana ha'intarka, ta samu wani tana soyayya da shi, tana ƙaunarsa, so take ta kashe ka domin ta auri wancan. Wallahi yau da idona na ga ta tanadi wuƙa wanda za ta kashe ka wannan daren domin ta auri wancan wanda take ƙauna. Shi kuma mai gidan tun da wawa ne sai yarda ya amince. Sai ya ce to ya za a yi in gane gaskiyar maganan kai? Shi ai abu ne mai sauƙi, yau dare idan ka je ka kai bacci, wallahi idan ka je ka kai bacci saboda za ta kashe ka, ka ɗan sake jiki kaman kai bacci, za ga ta fito da aska za ta yanka ka, za ta kashe ka. Kawan da ya ji haka, shi wannan mai gidan sai je dare ya kwanta, bai yi bacci ba, ya baccin ƙarya, ya baccin ƙarya. Ita kuma da ta ga ya sake jiki ta ɗauka ya bacci ne, kawai ta fito da aska ta ɗan yanki wani ɓangare na gemunsa. Shi kuma da ya gani ya ɗauka za ta kashe sa ne, kawai sai ya fito da ya ɗauki wannan askan a hannunta ya daddaba mata, kawai malam sai ya kashe ta. Ƴan uwanta suka ji labari suka zo, me faru? Yace ai gashi sai aniyar kashe sa ne. Da ƴan uwanta suka ji su ma suka fusata suka kashe sa. Tsakanin danginsa dai da danginta taƙaice sanda aka ɗauki lokaci ana yaƙi saboda shu'umcin wannan bawa magulmaci. Ƴan uwa, mu kiyaye gulma saboda gulma babban bala'i ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, la yadkhulul jannata namam. Manzon Allah ce wato magulmaci ba zai shiga aljanna ba, mai yawan gulma ba shi ba shiga aljanna. Sannan kuma hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu kaburruka, manzon Allah ce mutane suke kabari na ana musu azaba, amma ba don komai ake musu azaba ba sai dai don ɗaya daga cikin su yana yawo ne da gulma. Ɗaya daga cikin wanda ake wa azaba kabarin magulmaci ne, ɗaya kuma baya tsarkakuwa daga bo'olinsa, idan ya je ban ɗaki ya biya bukatarsa baya tsarki yanda ya kamata, shi yasa ake musu azaba a kabari. Haka yan uwa mu kiyaye gulma saboda gulma na daga cikin sababin azaban kabari, na daga cikin abin da ke jawo mutum azaban kabari. Sannan gulma na hana wa mutum shiga aljanna. Don haka yan uwa mu kiyaye gulma, sannan kuma duk wani magulmaci mu nisance sa saboda bala'in da zai ja mana Allah ne kaɗai ya sani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.